Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 65. Ita kuwa Zaliya tunda ta dawo sai ɗin nasu wanka ta kana ta sa riga da zani na tausan atamfa, rigar ta yi cip a jikinta. Adil ko yana ta wasan shi. Falo suka fito, ta kunna TV ta fara kallo kenan aka kece da ruwa. Sai lokacin ta tuno da rufe wandunan ɗakin ta, haka yasa ta miƙe da sauri ta rarrafe su. Kana ta dawo ta zauna. Dariya ta ganin Adil na ta mishi idanu alamun bacci zai yi. Cikin son yaron ta ce, "Mai fafi za ka yi bacci ko? Zo abin ka zo in goya ka sha ɗumin bayan amminka." Hannu ta miƙa mishi da sauri ko shi ma ya miƙa mata hannu. Daga shi ta saba a baya. Dan kwalin kanta ta warware ta goya shi, kana ta dan fara jijjiga shi, a take kuma yayi bacci. Jin wayarta ta ɗanyi ƙara ne yasa ta ɗauka. Nuriya ta gani, wanda shine sunan da ta sa bisa lambar Saifuddin. Murmushi ta tare da buɗe saƙon. Ki zo. Jim ta ɗanyi kana ta rubuta mishi. Ana ruwa fa zan jige in na fita. Dan ita azatanta yana sa ɗin gumi. Shi ko na ganin text ɗin ta ya rubuta mata. Ina ɗakin da yake kin zuwa ɗin. Haka nan ta ji wani murmushi ya subuce mata. Shiru ta ɗanyi sai kuma ta miƙe ta nufi ƙofar falon nashi. A hakan dan ta mance babu ɗan kwali a kanta. Da sallama ta shiga falon nashi, da sauri ta kunna wutar falon dan duhun da ke ciki yayi yawa ga wani fitinannen sanyi. Dan tsayawa ta yi, ganin baya ciki ne sa ta nufi bedroom ɗin shi. A hankali ta tura ƙofar cikin sanyi ta ce, "Salamu alaikum." Cin cikin ransa ya ce, "Wa alaikis salam." A fili kuma ɗan ɗago kan shi. Ido ya zuba mata ganin tana tsaye a bakin ƙofar. Numfashin shi ɗan fusga tare da yi mata nunin ba za ki shigo ba ne? Kai ta juya alamun a'a, kana a hankali ta kutsa kanta cikin ɗakin. Limshi idan ta yi a hankali don sanyi da ƙamshin da suka ci ƙofofin hancinta. A hankali take takuwa ta iso kusa da gadon shi da ya fi kama da na sarakuna. Cikin sanyi murya ta ce, "Na'am, gani." Hannun shi sai ya kamo nata hannun. Juya ta yi ɗan yadda zai ga fuskar Adil. Ganin yana bacci ne sai ya sakar mata hannu tare da mata rubutu a wayar shi ya nuna mata. Yayi bacci ai, je ki kwantar da shi a falo ki zo ki min wani aiki. Kai ta kiɗa cikin sanyi ta ce, "Ba matsala, zan iya yin aikin ina goye da shi, ruwa ake yi, kuma in kwantar da shi shi ɗaya." Fuska ya ɗan haɗe tare da rubuta mata, "Ki je ki kwantar da shi ki zo, bana son gaddama." Gani yadda ya haɗe mata fuska ne yasa ta ce to. Har ta juya sai kuma ta ji ya riƙo hannunta a hankali ta juyo. Wani tattausan tawul da ke gefen shi ya miƙa mata tare da mata alamun ta rufe Adil tawul ɗin ta kuma kashe esin falon. Amsar tawul ɗin ta yi kana ta juya ta fita. A falon shi ta kwantar da Adil ɗin a ƙasa bisa kafet don kai ya juye ya faɗo. Rufe shi ta da kyau da ɗan kwalinta sannan ta rufe shi da tawul ɗin. Esin ta kashe sannan ta juya ta nufi bedroom ɗin nashi. A hankali ta shiga tare da sallama, kanta a ƙasa har ta iso bakin gadon, cikin sanyi ta ce, "Ina aikin?" Bakin shi ɗan tura kana ya nuna mata bakin gadon. Babu musu ta zauna a hankali. Hannu ta sa tana ɗan shafa dantsan hannunta da hannun rigarta bai gama rufewa ba, cikin sanyi ta ce, "Wallahi sanyi yayi yawa ɗakin nan, ga sanyin damina, ga sanyin AC, ga sanyin tiles, ga sanyin gadon da ke zagaye da ɗakin." Kan shi ɗan murgina kana a hankali ya sa hannun shi ya kamo jelar gashinta. Kan shi ɗan murgina kana a hankali ya sa hannun shi ya kamo jelar gashinta da yake har kan gadon bayanta. Da sauri ta bayar da jikinta tare da cewa, "Wash Allah hamma sai zafi." Da sauri ta kwanta jin ya ja gashin nata da kyau. Murginawa ya koma can tsakiyar gadon, kana ya sa hannun shi ya jawo ta jikin shi. Da sauri ta rantsa idanuwanta jin yadda ta faɗa jikin shi. Shi ko ne irin sauti yake mai tattare da shauƙi. Da sauri ta juyo ta rungume shi da kyau don ganin wani irin fitinannen duhu, ga wata irin igiyar walƙiya da ta wurga. Cikin sanyi ta ƙara shiga jikinsa tare da cewa, "Wayyo hamma sai sanyi." Rungume ta yi a jikin shi kana a hankali ya ƙasa da hannun shi ya ɗan lalubo wani abu a jikin kan gadon. A hankali ya danna abin, a take sai ga wani irin haske daga saman tsakiyar rumfar gadon. Da sauri Zaliya ta buɗe idanunta don hasken irin hasken nan ne mai kala-kala, irin hasken cikin club. Ido ta zaro tare da yunƙurowa zaune, ganin wani irin tattausan labule na saukowa kansa yana bajewa. A take sai gashi ya yi musu ƙawanya ya zagaye gadon ya yi musu rumfa, ga hasken kuma da ke ta walwali. A jiya zuciya ta suke ganin ashe ba rumfar gado ba ne zai faɗo kansu. Sai kuma ta yi saurin zamewa zaune ganin ya kashe wutar. Da sauri shi ma tashi zaune tare da rukuta kana ya mata rubutu a wayar shi. Dan Allah ki riƙe tsoron nan, ki nitsi barin ɗanyi wani abin zan kunna wutar. Kai ta kiɗa mishi kana ya haska mata hasken wayar shi sannan ta kwanta. Kafe waye a ƙasan filan shi sannan ya ɗan matsa. A hankali ya zare jallabiyar jikin shi ya tura ta can ƙasa. Hannun shi ya miƙo zuwa jikinta ba tare da ya matso ta san yanayin da yake ciki ba. Hannun shi sai ya kunce ɗaurin da ta yi wa zanin. Tana jin shi ta yi shiru sai wani dib-dib da zuciyarta take yi. A can falon Amina kuwa a hankali ta buɗe idanta saboda kukan Adil ta fara juwa cikin baccinta. A hankali ta mirgina daga kwancen, tabbas kukan Adil take juyowa. Da sauri ta tashi zaune ta jujjuya bayana. Ka sake ta kasa kunne, juya falon baban shi ke kukan ne yasa ta miƙewa a hankali. Baki ƙofar shiga falon Hamma sai ɗin ta ɗan tsaya. A hankali ta ɗan bubbuga ƙofar, kana ta ɗan jinkirta na minti 1, jin shiru ne yasa ta tura ƙofar ta shiga. Kwance ta hango shi a tsakiyar falo yana kuka, da sauri ta ƙaraso gare shi. Ta sunkuya za ta ɗauke shi kenan ta ji sautin kukan Zaliya da surutan Hamma Saif ɗin nasu. Da sauri ta sa hannu ta ɗago Adil ta rungume cikin ƙarfi, ta sa hannu ta toshe kunnun ta jin Hamma Saif ɗin na wani abu da ya fi kama da kuka. Thanks my happiness, daɗi, daɗi, Allah ya miki albarka. Da sassarfa ta fice daga falon, tana jiyo da Zaliya can ƙasan makoshinta tana cewa, Hamma Saif so sweet. Kai tsaye ɗakin da ta wuce, wani irin abu take ji a can ƙasan zuciyarta, wanda ya fi kama da baƙin ciki ko kishi. Da sauri ta fara ambaton sunan Allah.
A take kuma ta ji sanyi a ranta ta ce, shi da matarsa wata 2 har kusan 3 da ke yake tare, yau kawai dan sun kasance tare kada ki damu. Sai kuma ta limshe idanun tare da cewa, kai Abba Adil ba dai jaraba ba. Jiyan da yake abu kamar wanda bai taɓa yin sex ba. Wai daɗi daɗi daɗi, ina ta sambatu. Ashe har haka iya. Kwafa ta kuma yi a ran da take maganar zuciya. Wannan mutumin ina ga kuma ta huɗu aka bashi zai iya da mu. Ido ta limshe tuno inda ya dinga sarrafa ta Indiya gabanin dawowarsu. Haka zai ta gigita ta da sata surutai. Sai ya gama ya zo na taimata dariya yana mata tsiya. Kwanciya ta tare sa Adil a gaban ta sami shi nono a baki. A hankali ta ce, in dai ba dan ya iya gigice mace in suna saka har ta kasa gane komai ba, ai da za ta gane na magana. Inda yake ta ihun samun ta albarka kamar bai taɓa kasancewa da mace ba sai a kanta. Jarbabbi, jiyan da yake ta santi haka. Ko me dalilin ɓoye mata ne? Kwanciya ta yi lif ta yi shiru tana ambatan sunan Allah. A can sa'in Saifuddin kuwa sosai Saifuddin ya kwashi gara san ransa har sai da ya ji ta fara ture shi daga kanta alamun ta gaji. Jawo ta kan shi jinyar da take tashi sheka kuka mai daɗin sauraro. Kan ƙirjin shi ya ɗora kanta. Wayar shi ya jawo, a jiya zuciya ya sauke ganin har 15 rana ta yi. Rubutu ya ɗan ya mika mata wayar. Sannu ko kin kyauta wa Hamma Saif ɗinki, kin samu lada mai yawa, kin ji yadda ni daɗin duniya. Allah ya miki albarka ya miki rahama da jannatul firdausi. Numfashin gajiya ta ja kana ta kife kanta a wuyan shi, tare tura baki a hankali ta ce, kai ma Allah ya maka albarka Hamma Saif ɗina. Allah ya bar min kai cikin lafiya da wadata. Ina son ka Hammana. Sanda ban san yaushe ne ko taya ne ya shige ni ba. Ina jin son ka kamar bugun zuciyata. Limshe idan Saifuddin yayi, wato tunda ta san yana ganin bakinta zai gane me take cewa. Shi yasa ta ɓoye kanta a zatanta baya jinta. Wannan salon yake so shi yasa ya ɓoye mata warakar shi. Wata sahihiyar runguma ta mishi jinya shafi mararta, a hankali ya rubuta mata. Kin ga musu ko? Rufe idan ta yi tare da juya mishi baya. Kana ta jawo hannun shi ta dora akan mararta a hankali ta ce, in dai mace ta bani Adam ce ba jinna ba, to ko daga romance kana iya gamsar da ita, bare kuma ka kai matsayin tarayya. Shiru yana jin kalamanta na ratsa shi. A ran shi ko tunani yake, ya lura Zaliya bata da juriya kamar Amina. Wurin ita yanzu bata saba ba ne? Rungume ta yi a jikin shi suka yi lip suna mai da numfashi har tsawon wani lokaci. Kana a hankali ya rubuta mata. Je ki haɗa min ruwan wanka. Kai ta kiɗa mishi alamar to, kana ta juya ta kalle shi a shagwaba ta ce, ina zani na? Hannu ya sa ya miƙo mata zanin. Amsa zanin da ta ɗora kana ta miƙe ta sauka daga kan gadon tare da cewa, wash Allah na. Hamma sai wallahi yau ma abin kan nan ya ji mun ciwo, zafi nake ji. Dariya ya cikin rumfar gadon nashi, ita ko bathroom ta shiga, ruwan ɗumi ta haɗa ta shiga ciki. Shi kuwa Saifuddin a hankali ya zuro kafafun shi ya ajiye sa a ƙasa. A hankali ya yunƙuro ya miƙe. Cikin ikon Allah sai gashi tsaye cis akan sawun shi ba sa wannan rawan karkarwan. Sai dai na ji kamar an dasa shi ne. Idan sai rintse da azaba ƙarfi tare da sa duk ƙarfin sa ya dago kafarsa ta dama, wai zai gwada tafiya. Da sauri ya koma ya zauna a bakin gadon saboda jin zai faɗi. Hamdala ya riƙa yi tare da godewa Allah. Kana ya ja kikin shi hau ya zauna sannan ya nufi bathroom ɗin. Tana ciki ta ji shigowar shi, murmushi ta ganin ya shigo, nan suka yi wankan tare. A cikin gida ko yau Ummi da kanta ta haɗa musu lunch, ta shirya komai a dining table. Ganin yau duk ƴaƴan nata babu motsin su ga ruwa da ake ta tsugawa. 12:30 daidai ruwan ya ɗauke cik. Daidai lokacin kuma Amina da Raliya suka iso falon a tare, cikin mamaki Raliya ta ce, Ummi ke kika yi aikin? Murmushi Ummi ta tare da cewa, eh, yau babana ya ce girki na yake son ci. Dariya Amina ta tare da cewa, ya sa mana ke wahala da Ummi. Dariya suka yi baki ɗaya, ita kuwa Amina a ranta ta ce, ai fa dole ya nemi abinci, tunda kowa bacci ya huta, amma shi su kuwa ya je ta yi na ihu da sambatun sa albarka. Ahmad da ya iso tsakiyar falon a hankali ya ce, Raliya yunwa nake ji a bani abinci. Har shi ta ɗanyi alamar eh dole ai ka je yunwa. Daidai lokacin Saifuddin ya shigo cikin falon cikin shiga kayan sanyi. Wannan shi ma wani babban alama ne na sauƙi, wato jin sanyi ga masu lalurar spinal cord injury, saboda su ba sa jin sanyi suna da yawan jin zafi. Yana shiga ya kalli Amina a hankali ya ce, Aminatu ba ni ci in sha. Murmushi Ummi ta tare da cewa, sanyi ko babana? Cikin sakalcin da yake mata ya ce, eh Ummi, sanyi da yunwa da gajiya. Dariya ta ɗanyi kana ta ce, to ai na gama abinci mu je ku ci. Dining area ɗin suka nufa a tare, bayan duk sun zauna ne Ummi ta ce, Raliya kira Zaliha a waya ta zo, ki shiga kita da autana kuma shi ma ya zo. To ta ce tare da juya ta nufi ɗakin Hayatuddin, kana tana kiran Zaliha a waya. Ita kuwa Zaliha tunda suka fito daga wanka ta wuce ɗakin ta, ta yi kwalliya ta canja kaya. Jin yunwa na kwakular ta nesa ta shiga kicin ɗinta. Ti ta haɗa tare soya kwai guda biyar rak, kana ta dawo falonta tana ci tana ɗan latsa wayarta. Ta gama kenan kiran Raliya ya shigo, tana ɗagawa ta ce, Gwaggo Raliya ya aka yi? Dariya Raliya ta yi tare da cewa, ki zo mu ci abinci. To ta ce kana suka katse kira. Cikin ɗaga murya Raliya ta ce, Hayatuddin, Hayatuddin. Da sauri ya fito falo tare da cewa menene? Juyawa ta tafi tare da cewa ka zo mu ci abinci. Biyo bayan ta yana cewa to. Suna fitowa suka zauna. Ita kuwa Zaliha ma yafi ta ɗauka ta yane jikinta kana ta nufi sashin Ummi. Inda ta shiga yake ta sata kallanta, in sun haɗa ido ya kashe mata ido ɗaya, tare da karkata bakin shi gefe. Ya sa hannun shi ɗaya kuma ya riƙo hannun Amina ta ƙasan tebul ɗin, yana ɗan murza yatsanta cikin tafin hannunsa. A haka dai suka ci abincin, Ummi na cewa Zaliha bata ci na kirki ba. Kana ta cewa Amina, Amina ki cika da ki biye musu, kin ga ke shayarwa kike, bare wannan ɗan naki sarkin tsotso. Murmushi ta aranta ta ce, su ma ɗin ai sun tsotse juna. Bayan sun gama cin abincin ne Saifuddin ya fita shi da Sule direban shi, Ahmad ma ya tafi kasuwa. Kwana biyu da Zaliha, kana Amina ta amshi girki, ita ma ta yi kwana biyunta. Rehana da su Gwaggo sun zo sun ƙara duba shi da jiki. Shirye-shiryen bikin Ishaq da Rashida ko yana ta kan kama. Ahmad ma yana ta gyare-gyaren gidan shi, dan ya kafa ya tsare za su ƙaura.
Ya ce kuma suna ƙaurar Raliya za ta ci gaba da karatunta. Yau auren Ishaq da Rashida saura kwana ɗaya rak, da ana ta hidima a biki, amare yau aka yi walima. Zaliha da Amina da Raliya da Abdurrahman duk sun je. Washe gari Asabar aka ɗaura aure, da yammacin ranar ne kuma ƙarfe 5 daidai lokacin da za a je ɗaukar amarya. Gidan ya Aminu. Gidan shiru kasancewa Aiman ya tafi Islamiyya. Ya Aminu ne kwance a ɗakinsa kasancewa ana hutun weekend, yau babu inda ya je tun da gari ya waye. Tunani yake irin zaman da suke da Ziyada, sam sun kasa sakin jiki da juna. Sun zama kamar daɗin su matsayin kanwa da wanta. Sai dai lokaci zuwa lokaci in Ziyada ta tana ta takan zauna ta yi ta kuka. Kamar yadda zama tana ɗakin ta tana kwance akan gado, tana ta kuka saboda hotunan ƴar uwarta da ta gani. Tana begen ƴan uwanta rayayyu da matacciyar. Turan da aka ɗaura auren su da ya Aminu bata ƙara ganin Zaliha ba, haka ma Zahira. Ga begen Adda Maryam. Shi ko ya Aminu rantsa ido yayi, saboda Allah ya sani yana jin begen mace. Ta zai fuskanci Ziyada yarinya mai kunya? Tabbas yana da buƙatar mace. Yana cikin yanayin ya ji sautin kukanta na tashi daga can ƙasa, a hankali ya miƙe tare da fitowa. A hankali yake taku har iso ƙofar ɗakin ta inda take. Sautin kukanta ya cika mishi kunne. A hankali tura ƙofar ɗakin cikin sanyi mai da ƙofar ya rufe. Bakin gado ya zauna, a hankali ya kira sunanta, Ziyada. Jin ta yi shiru ne ya ci gaba da cewa, ki yi haƙuri ki daina kuka. Da sauri ta tashi zaune murya na rawa ta ce, ayya ya Aminu ka kai ni gidan Adda Zaliha mana, ina son ganin ta ina kewa ƴan uwana. Juyaye suna fuskantar juna cikin sanyi ce, to ki ba kukan, ko dai so yake nima ki sani kukan ne. A hankali ta ce a'a. Hannun shi yasa ya kamo hannunta a hankali ya kwantar da ita. Cikin tausayin kanshi da kanta ya kwanta gefen da abin da bai taɓa yi ba. Ido ta rufe ganin yadda ya kwanta kusa da ita. Shi ko a hankali ya ce, zan kai ki gidan Adda Zaliha, amma sai gobe kin ji ko? A hankali ya haɗe ta da jikin shi murya can ƙasa ya ce, haka muke kwanciya da Adda Maryam ɗinki, ba ta bari in yi nesa da ita, in kuma za ta yi kuka a jikina take yi. Yana kaiwa ne ya ji muryar shi na rawa, alamun kuka zai kubce mishi. A hankali ya ci gaba da cewa, Baba Malam ya aura minki ne don ki zama madadin Maryam. Ziyada ina son kulawarki, ki zama matata a aikace. Ziyada ina da rauni akan Maryam, saboda ta nuna min so da halaccin da ba zan taɓa mancewa ba. Ki amince min raɓi jikinki ko zan ji sanyi a raina. Cikin kuka ta manna kanta a jikin shi murya na rawa ta ce, to ya Aminu, ka gaya min duk abin da Adda Maryam take yi maka, insha Allah zan maka. Cikin rawar jiki ya fara janye rigar jikinta murya na rawa ya ce, Maryam ba ta hana ni jikinta a duk sanda na buƙace ta, kuma ba ta kwanciya da kaya a jikinta in muna tare. Tana dorewa buƙatuna har sai ta ga na gamsu. Jin kalamar shi yasa bata hana shi cire mata rigar da yake yi ba. Ina cire mata rigar ya tashi zaune, kana ya jawo ta zaune cikin rawar murya ya ce, idan na cire mata rigar ta ita take cire min tawa. Faɗawa jikin shi da idan ba za ta iya cire mishi rigar shi ba. Fahimta haka ne yasa a hankali ya zame rigar jikin shi, kana ya zare mata nata. Mai da ita yayi kwanta cikin murya kuka ya ce, ran dare na farko da Maryam ce min da ya Aminu ina tsoro. Da sirri Ziyada ta kalle shi murya a rigitsa ta ce, ya Aminu ni ma tsoro nake ji. Rungume ta yi a jikin shi tare da cewa, kar ki ji tsoro Ziyada, a hankali a hankali zan miki. Ba zan iya cutar da ke ba kuma zan miki da zafi ba, saboda ke din har yanzu matsayin kanwa yake a wajena. Ba zan miki abin da zan miki dan san zuciya ba. Ki haƙuri kin ji Ziyada. Mu karɓi kaddara mu yadda ta zo mana, saboda babu wani bawa da isa ya guje wa kaddararsa. Allah ya tsara hakan tun kan ya halice mu. Na san hakan abu ne mai matuƙar girma, sai dai hukuncin Ubangiji ne bamu da iko ko ƙarfin musawa. Ki haƙuri kin ji Ziyada. Ya faɗi magana yana mai shafa gefen fuskarta. Idanunta da suka cika da ƙwalla ta limshe, gaba ɗaya tsoro, fargaba da kuma nauyi su ne suka ziyarci zuciyarta. Ta yaya za ta iya ɗaukar nauyin yayan nata? Takan ji kamar kanta zai fashe idan ta tana da cewa shi ɗin mijin yayanta ne kuma yayanta. Tabbas tana jin abin wani iri, girmansa take gani sosai. Sai dai kuma hakika ita ma ta yarda cewa kaddara ce da babu mai iya kauce mata. Duk ko abin da ya faru ga bawa rubutaccen al'amari ne kuma tabbatacce. Tuntuna Allah ya riga da ya tsara hakan. A hankali ta dan motsa labbanta cikin muryarta da ke rawa ta ce, zan yi maka dukkan abin da Adda Maryam take maka insha Allah. Idanunsa ya limshe tare da ɗaran afuwa ya mata kisa akan goshinta. A hankali yake kusanta fuskarsa da nata, har ta kai ga tsinin hancinsa yana gogan na juna, ga numfashinsa da ya gauraye waje ɗaya. Wani irin fat fat zuciyar Ziyada ke yi. Kirjinta ne ke wani dukan uku uku, hakan yasa a hankali jikinta ke ɗarawa. Shi kansa ya Aminu wani iri yake ji a jikinsa, jin abin yake wani iri kaman ba daidai ba. Sai dai kuma a matsayinsa na musulmi dole ne ya yi imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Sannan idan ya ce zai bari su ci gaba da zama a haka, zai cutar da kawunansa ne saboda ya san yana da buƙatar mace. Kuma ba haka ba, a yanzu Ziyada ta kai manzilin da dole wata rana za ta ji filin. Ya kuma san tana ganin girmansa ta yadda ba za ta iya faɗa masa halin da take ciki ba. Ya sani ko auren so suke ba za ta iya kai mishi kanta ba, a matsayinta na yarinya mai kunya kuma budurwa, bari kuma irin wannan auren nasu na kaddara. A hankali ya soke labbansa akan nata, cikin sanyi ya haɗe bakinta da nasa waje ɗaya, dukan sai da suka ji wani abu ya bi cikin jikinsu. Jawo ta jikinsa ya sosai har sai da fatar jikinsu suka haɗe waje ɗaya. Sake tura bakinsa cikin nata yi, cikin sanyi da nutsuwa ya lalubo harshen ta yana ɗan tsotsa. Gaba ɗayansu hawaye ne ke tsaya daga cikin idanunsu. Zuciyoyinsu ko bugawa suke sosai, kowannensu da abin da yake ji a cikin rai da zuciyarsa. Tun yana kisan ɗinta a hankali har ya so mai da ɗan ƙarfi. Zara bakinsa ya daga nata ya gangaro zuwa wuyanta. Cikin nutsuwa yake kisan ɗinta har ya kawo zuwa kan ƙirjinta. Wani irin gigitaccen romance yake mata saboda yana so ta fita daga hayyacinta. Da haka ne kaɗai zai sa ko da ya shige ta ba za ta jiga ta ba. Hakan ne ko ya kasance, dan tun Ziyada ba ta jin daɗin abin da yake mata har yanayin ya fara shiga jikinta. Hakan ne yasa duk jikin da ya saki ta ƙara shigewa cikin jikinsa. Hannunsa ya kai kashe wutar ɗakin, a hankali ya buɗe kafafunta tare da rungume ta sosai. Cikin nutsuwa yake mata komai yayin da yake tattalin ta kamar kwai. Komai a hankali yake mata saboda baya son ya jiga ta. Lokacin da ya samu ƙofar shiga jikinta ne ta saka masa wani sassanyen kuka mai sauti.
Haɗe bakinsa yana kissing ɗinta, a sannan ku ya samu damar daidaita komai. Yanayin da ke sarrafa ta da nutsuwa ya sa bata juna zafi sosai irin mai gusar da hankalin nan ba. Sosai kuma ta yi iya ƙoƙarinta wajen daure ciwo da zafin da take ji. Bayan mintuna 15 ɗigo ta tare ɗora ta a saman ƙirjinsa ya rungume ta kam. Tabbas ya samu gamsuwa 100% daga gare ta, ya kuma ji daɗi sosai, dan ita ma Allah ya mata baiwar ni'ima. Jin yadda take sakin shesheka kuka ne ya sa shi ɗiga ta caɗak yana bathroom. Ruwan zafi ya haɗa mata a bathroom, da kansa ya gasa ta ta hanyar sa ta zauna a cikin ruwan zafin har sau biyu. Sai da ya sa ta yi wanka sannan shi ma yi. Shi da kansa ya shirya ta sannan ya jawo ta saka kwanta akan gado. Rungume ta yi a hankali yake shafa bayanta. Jin da a jikinsa ya sa ta ƙara ɓoye kanta a ƙirjinsa, cikin sassanyen murya ta ce, "Dan Allah ya Amina, ka kai ni gidan Anta Zaliha." Gashin kanta ya shafa cikin kulawa ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, zan kai ki gobe idan Allah ya kai mu. Kin ga yanzu yamma ta yi kuma gashi na ji jikin ki da zazzaɓi. Zan siyo miki magani ki sha ki bacci." Kai ta gida masa alamar to. Sun bata goshin ta yi tare da cewa, "Yau Mar'atu Saliha na gode sosai. Tabbas kin yi ƙoƙari mutuƙa da kika iya ɗauke buƙatuna. Allah ya miki albarka." Kanta ta ɓoye cikin jikinsa dan nauyinsa take ji sosai. Sama da mintuna 10 suka kwashe a haka har bacci ya ɗauke ta. Jin ta yi bacci ne sa ya zare jikinta. Shirya kansa ya fice daga gidan baki ɗaya. A can gidan Saifuddin kuwa wanka ya inda ya shirya kansa cikin wata maroon ɗin shadda wadda ta ji aiki, ya yi kyau sosai. Haka ma Amina wadda da ita ne za a je ɗauka amaryar Ishaq ɗin. Ita ma shiga atamfa mai ɗan ratsin maroon color ta yi. Ita ma ta yi kyau dan atamfar ta amshi jikinta sosai. Yau da kansa ya driving, dan yanzu alhamdulillah yana ɗan iya motsa kafarsa, sosai yana ƙoƙari wajen sarrafa mota. Kasancewar dama ya ƙware wajen iya tuƙi. Don koda can da yana cikin yanayin kurumta, Salisu shine wanda ya fara koya mishi mota. Alhamdulillah don ko ya ƙware sosai, dama matsalar kafarsa ce ta sa baya tuƙi da kansa. Haka dai suka tafi suna hirarsu a cikin mota, ko da suka je ɗauko amarya ya iske abokansa da yawa a can. Haka dai suka gaggaisa sannan aka fito musu da amarya da kuma ƙawayenta. Sai da amarya ta shiga mota sannan dukan su masa koma nasu motocin. Daga gidansa amarya kuwa kai tsaye gidansa Ishaq ɗin suka nufa, wanda yake nan cikin Shango Estate ta yi ginin sa mai matuƙar kyau da burgewa. Ba su jima a gidan amarya ba suka dawo gida, kasancewa yau Amina tana da aikin dare. Suna dawowa ko ta shirya cikin uniform ɗinta. Gani idan ta tsaya tana za ta makara ne yasa Ummi da kanta ta saka mata abinci a food flask tare da ce mata ta tafi da shi wajen aikin. Hakan kuwa akai, tana amsar food flask ɗin ta yi wa Ummi sallama ta tafi. Da daddare kuwa ƙarfe 8 daidai za a fara dinner, wanda kuma shi da Zaliha ne za su je. Ko da ya dawo daga sallar isha faɗin sa ya wuce, sabon wanka yi. Ko da ya fito daga wanka riga wanka ne irin fara ɗin nan a jikinsa. Gaban dressing mirror ya karasa. Mansa mai daɗin ƙamshi ya shafa sannan ya feshe jikinsa da turare. Karasawa gaban durowar sai wata irin haɗaɗɗiyar gizna mai masifar kyau da tsada ya zaro, wanda ta ji ɗinkin half jumper da kuma wando. Sosai ya ƙawata gaban blue color ɗin gizna ɗin da haɗaɗɗen aiki mai burgewa. Ko da ya sa kayan sosai suka zauna a jikinsa, ya yi matuƙar kyau. Wani haɗaɗɗen blue half cover shoe ya sanya wa fararen kyawawan kafafunsa. Wata haɗaɗɗiyar hula mai ɗan ratsin blue ya sanya a kansa, tare da ɗora tsintsiya hannunsa tsadaddan agogon apple. Ya yi kyau sosai sai baza ƙamshi yake. A can sashen Zaliha kuwa sai da ta yi wanka sannan ta yi sallar isha'i. Tana idar da sallah mai ta shafa, kana tafi jikinta da daɗin humra mai ƙamshin gaske. Zama ta akan stool inda ta shiga tsarawa fuskar ta makeup. Take zallan kyawun ta ya sake bayyana. Tana kammala kuwa ta karasa gaban drawer glass ɗinta. Wani tattausan yadi mai kalan blue and peach color ta ciro. Yadi ne mai azabar kyau da tsada, dan sai shani yake na ɗauke ido. Ɗinkin doguwar riga aka yi wa yadin, wato fitted chef gown. Ɗinki ne da ya matuƙar kyau, ko da ta sa kuwa ɗas ya zauna a jikinta, yayin da ya bayyana haɗaɗɗiyar surar jikinta. Ga kuma shape ɗinta da ya ƙara bayyana. Hips ɗinta sun ƙara girma saboda jaririn cikin da ke gare ta. Tifke dogon gashin ta dai sannan ta kafa ɗaurin ɗan kwali mai kyau a kanta. Take ta fito ɗas da ita. Wata haɗaɗɗiyar sarƙa da ɗan kunnen kwal ta sanya, wanda ya ƙara shigar ta ta armashi. Dogon takalmi kiran kamfanin Italy ta sanya a kafarta, wanda ke shi ma blue ne mai ratsin peach. Gani da shape ɗin jikinta ya bayyana ya sa ta yane jikinta da wani zazzafan labaya, babban mayafi mai shara-shara, sai dai har sama ta ɗora mayafin a kanta, ta yane kanta kamar balarabiya. Ta yi kyau sosai sai baza kamshi take. Ƙoƙarin fita daga cikin ɗakin take ya riga ta, a hankali turo ƙofar ɗakin nata ya shigo. Idanunta ta ɗan limshe sakamakon wani daddaɗan ƙamshinsa da ya bugi hancinta. A hankali ta ɗan ware idanun nata ta sauke su a kansa. Ya yi mata masifar kyau, har ba ta san sanda ta saki wani irin ƙayataccen murmushi ba. Shi ɗin ma idanunsa ya zuba mata, don haka ne yake ga kamar yau ne ranar da ya fara ganin ta. Ta sa kyau da cika ga wani irin hasken da ta ƙara. Fatar da so smooth har ɗauke ido take. Murmushi ya saka mata tare da buɗe mata duka hannuwansa alamar ta zo. Ba musu ku cikin nutsuwa ta ƙarasa gare sa, sai dai bata shiga cikin jikinsa kamar yadda ya buƙata ba, saboda yana zaune ne akan wheelchair, ita kuma ta saka dogon takalmi. Hannunsa ta kama, ɗan ƙasa ta yi da kanta cikin nutsuwa ta ce, "Ka yi kyau sosai, sai dai kuma gaskiya I'm jealous." Idanu ya ɗan zaro cikin maganar kuramansa ya ce mata, "Saboda me?" Idanun da ta ɗan juya a kasalance ta ce, "Saboda na san ba ni kaɗai ce zan ga wannan kyawun naka ba. Na san ƴan matan wajen dinner ɗin ma za su gane mana kai." Ƙasa ƙasa ta yi magana ta yadda ta san ba zai fahimci abin da take faɗa ba. Sai dai abin da bata sani ba shine ya ji ta da ɗaure kunnuwansa. Wani irin haɗaɗɗen murmushi yayi, a hankali ya ɗan murza ɗan yatsunta cikin tafin hannunsa. Iye kamar bai ji maganar ba, cikin body language ɗinsa ya ce, "Ke ma kin kyau sosai, kina da shining kamar sabuwar amarya." Murmushi kawai ta masa tana ɗan sa ta kallon sa. Cikin ranta ko yanayin sa na ɗazu take tunowa. Tabbas ya sa ta a cikin wata duniya mai daɗin gaske. Bata san cewa sex na da daɗi ba sai a yau. Duk da cewa ta ji zafi amma zafin ɗan kaɗan ne. Daɗin da ta ji ya fi zafin yawa. Hannunta da ke cikin nasa ya kama suka fita daga cikin ɗakin. Kai tsaye sashin Ummi suka nufa. Ganin su kusa kaiwa falon Ummi ne ya sa ta janye hannunta daga nasa.
Suna shiga falon kuwa suka iske Ummi da Raliya da kuma Ahmad a zaune, su ma a cikin shigar su ta alfarma da shirin fita. Gefe Hayatuddin ne a zaune ya saka roba ice cream a gaba, sai sha yake na jujjuya kai dan earpiece ne a kunnensa. Ummi na ganin sa haka ta saki murmushin jin daɗi, dan tabbas sun yi kyau sosai, ga kyawun su kala ɗaya. Sun fito ras da su gwanin burgewa. Sai dai Ahmad ya dan tsokane sannan suka yi wa Ummi sallama. Har bakin mota Hayatuddin ya raka su. Sai dai a wannan karan ba Saifuddin din ba ne zai driving, Sila direba ne. Haka kuma Ahmad Raliya motar suka shiga. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 66. Ina kuma taya murna da barka bisa ga karuwa da muka samu a cikin tashar tsakar gida. A jiya wata 'yar uwa tsakar gida a sashin Instagram ta turo min da hoton baby, inda take gaya min ta samu karuwa satin da ya wuce, kuma saboda soyayyarta da wannan shirin da kuma daɗin sunan Saifuddin da ji a cikin wannan labari yasa ta sanya wa bibin nata suna Saifuddin. Da fatan Allah ya raya Saifuddin ya albarkaci rayuwarsa. Haka zalika zan yi godiya ga baban tsakar gida, wannan babban mutumin da na gaya muku cewa ya kira ni daga ƙasar Amerika. Ya yi alƙawarin sayan kayan studio ga tashar tsakar gida. To yanzu haka ma dai ya mana kyauta da ni da marubuciyar wannan labari. Ya aiko min da naira 25,000 inda ya ce ne amfani da 20,000 wajen saka data, 5,000 kuma in ba da ga marubuciyar. Da ni da marubuciya muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Duk da ya ce kama ambaci sunansa, amma na ba su suna baban tsakar gida. Da fatan Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 66. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.